أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muni wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddara wasa da ya ƙara kaddara saduwanmu wannan lokaci mai tarin albarka. Muni wa Allah godiya kan haka, muna roƙon sa ya karɓi kyawawan ayyukanmu. Kusakuranmu Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka nuna mana gaskiya kuma ka ba mu ikon binta ya Allah. Allah ka nuna mana ƙarya kuma ka ba mu ikon guje mata ya Allah. Yan uwa, a gurguje da farko ina ba ku haƙuri bisa lokaci da na ƙara na karatu da na sanar. Ku dai yi haƙuri, ku ci gaba da yin haƙuri. Yanda yanayin abubuwan suke, akwai ɗan uwa ya ce voice is low, to za mu gani. Ƙila yanzu zai yi daidai. Za mu gani yanzu. Yanda yanayin abubuwan suke. To ina ganin haka, zan duba na gani yanzu zai yi daidai. Idan yana yi yanzu haka a yi min magana. Idan yana yi yanzu a yi min magana. Ana ji yanzu ko? To da haka da Allah ku yi min afuwa, ku yi min afuwa, ku yi min afuwa, ku yi min afuwa. Ina yanayin tafiya kuma har yanzu ban koma Ghana ba, amma dab nake da komawa insha Allah. Yasa gurin sanar da lokaci za ku ga haka ana ɗan samun ta'akhuri. Bai kamata a daina karatu ba ne, kuma ba za a daina ba insha Allah. Haka karatu da muke na soro na usulul fiqhi, sharh nazm al-waraqat, da kuma littafin al-aqidatul wasitiyya fannin tauhidi, shi ma ina ba wa ɗaliban haƙuri insha Allah. Idan na samu enough time za mu ci gaba. Lura da cewa wannan karatun ba karatu ne mai tsayi ba. Abin da zan karanto a cikin wannan littafi na Jawahirul Ma'ani ba abu ne mai yawa ba. In gane, ba abu ne mai yawa ba abin da zan karanto. A feji ɗaya ne, amma ɓarnar da take cikin shafin, feji ne guda ɗaya, shafi ne ɗaya, amma wallahi ɓarnar da take ciki babu ɗan ɗariƙan da zai zo ya iya kare shi. Feji ɗaya ne, amma ɓarnar da take ciki Allah ya yi yawa da ita. Ɗazu ina TikTok sai muke hira da wani ɗan uwa, ya ce wai wa'insu 'yan ɗariƙa sun kawo cewa wai Shekul Islam Ibn Taimiyya wai duk sanda zai yi sallar gawa sai ya yi mafarki da manzan Allah. Da haka da Allah ya mai musu sharhi akan wannan abin. Sai na ce wannan ɗan uwa, na ce gaskiya mu ba za mu tsaya mu bayani a kai ba. Na ce dalili shine wannan matsalar mun jima da ba da amsarta, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Mun ɗauko littafin I'lamul Muwaqqi'in, mun karanto abin, mun yi bayani, mun warware shubhar, mun sa namba. Sai na ce don haka ba za mu zo mu yi bayani a kai ba. Na ce kuma ma ai daga jin abin ka san akwai wauta, cewa in dai aka kawo gawa baya yi mata sallah sai ya yi mafarki da manzon Allah sallama ya tambaye shi.
Wai mata sallah, sai na ce wato shi Ibnu Taymiyya duk sanda aka yi mutuwa aka kawo gawa sai yayi bacci kenan ko? Ai nace sai yayi bacci kenan. Ai nace to in ba lokacin bacci ba ne ba fa, in sanda aka kawo gawar baya jin bacci fa, ko ana yin daman mafarki a farke? Ai nace akwai abin da hankali lafiyayye, in dai ba hankalin 'yan ɗariƙa ba, bai kamata ka zo ka faɗe shi cikin al'umma ba. To sai nake cewa da wannan ɗan uwa, nace ai mu yanzu duk wani abu da za su zo da shi na shubha mun gama ba su amsa, maimai suke yi. Wallahi ba wata shubha da za su zo da ita sabuwa a yanzu wanda ba su zo da ita a baya mun ba su amsa ba. Mu ne dai har yanzu ba su ba mu amsa ba. Da wuya ka gani ɗan ɗariƙa ya ɗauko Jawahirul Ma'ani ko Addurratul Kharida ko Al-Yaqutatul Farida ko Al-Ifadatul Ahmadiyya li Muridi Sa'adatul Abadiyya ko Sa'adatul Anam bi Aqwali Shaykh Islam ko Jawahirur Rasail ko Kashiful Ilbas an Faidatul Khatimi Abul Abbasi yana ba mu amsar abin da muke tuhuma ciki, ba za ka taɓa gani ba. Sai dai su uwa ba sa sauraro, sai dai su uwa ba su san ane ba, kuma da su muke fara karatun, da su muke gamawa. Wannan kaɗai ga mai hankali a ɗariƙa ya kamata ka gane ɓata ce, ya kamata ka san ba ta da masu iya kare ta. A lokacin da mu kuma za a samu waɗansu jahilai su shiga cikin Majmu'ul Fatawa ko su shiga cikin Madarijus Salikina ko su shiga cikin littafin Minhajus Sunnatin Nabawiyya ko su shiga cikin littafin Al'ubudiyya ko su shiga littafin At-Tadmuriyya, duk da yake ba su fiye shiga cikin wannan ba, ko dai wani littafi daga cikin littattafan malamanmu, mu je mu ɗauko littafin mu kawo shi, mu sa shi akan screen, mu sa muryarsu mu danna, su janyo baƙin, su yi bayani, mu ce jahilci suka yi, ba daidai suka yi ba, mu ma mu ja baƙin da suka ja, mu yi sharhi, in mun gama mu buɗe layi, sannan mu ce a yi kira a ƙwace su, jahilci suka yi. Su nawa muka yi wannan kaɗai? In kana da hankali ya ishe ka ka gane inda gaskiya take, ya ishe ka ka gane inda hujja take, ya ishe ka ka gane abin da aka gina akan dalili, in kana da hankali kenan. Allah ka shirye bayan Allah. Da haka mu gode Allah, ba sa ba mu amsa, mu ne muke ba su amsa. Allah Maɗaukakin sarki ya sa su gane. To daidai nan, daidai nan ƴan uwa, zan tsaya kuma in shiga wannan topic ɗin na yau. Wannan topic na yau, in ka duba za ka ga topic ne mai hatsari, amma 'yan ɗariƙa ba sa ganin hatsarin wannan topic ɗin. Topic ne mai hatsari matuƙa, amma 'yan ɗariƙa ba sa ganin hatsarin wannan topic ɗin. Topic ne mai hatsari matuƙa, amma 'yan ɗariƙa ba sa ganin hatsarin wannan topic ɗin. Amma idan muka haska wa jama'a, jama'a za ku gani. Topic ne mai hatsari matuƙa, amma 'yan ɗariƙa ba sa ganin hatsarin wannan topic ɗin. Shehu yana kan matsayin Allah, matsayi na Allah Shehu Tijjani a kai yake, kuma cikin Jawahirul Ma'ani. Matsayi na Allah fa, to Shehu Tijjani yana kai yayi male-male.
Yanzu dan Allah, waɗanda suke da irin wannan hassa yi magana su ce akwai wani tauhidi, raba Allah da halitta. Ai a haɗe yake. Shehu Tijjani halitta ne, amma ya yi male-male a cikin aikin Allah, ya yi male-male a matsayin Allah. Da Allah yanzu in wani ya zo ya ce ma shi Allah ne, har sai ka tsaya ma tunanin ina ne aka koya masa. Wanda duk yanda za a ba da ƙofa a ce masa Allah, an buɗe ƙofar, an ce yana da kaza na Allah, an ce yana da siffofin Allah, an ce ya siffantu da sunayen Allah kakaf. Wallahi haka suka ce. Kaunuhu khalifatan anillahi fi jami'i mamlakatil ilahiyyati wa bila shuzuzin, sai aka ce muttasifan bi jami'i sifatillahi wa asma'ihi hatta ka annahu ainuhu. Kai ka ce shine ma Allah Shehu Tijjani, saboda tsabar siffantuwa da dukkanin siffar Allah. To yanzu ma nan ga wani abu na zo zan karanta muku cikin Jawahirul Ma'ani, gashi. Ba zan jima ba, ba zan jima ba, ina gamawa kuma zan buɗe. Wallahi a feji ɗaya ne, amma in ka ga ɓarnar da take cikin fejin, in ka ga ɓarnar da take cikin fejin duk guda ɗaya, in ka yadda da ita kayi ɓarin imaninka. Gashi nan cikin Jawahirul Ma'ani, wanda yake rabe da hamish na Kitabur Rima, wanda yake rabe da hamish na Kitabur Rima, wanda yake rabe da hamish na Kitabur Rima. Ku yi haƙuri da Allah, gashi Jawahirul Ma'ani juz'i na biyu, juz'i na biyu, wanda yake rabe da hamish na Kitabur Rimah, gashi, gashi Jawahirul Ma'ani, gashi wanda yake rabe da hamish na Kitabur Rimah, Darul Fikir ne kuma, gashi Darul Fikir. Jawahirul Ma'ani wanda ke rabe da hamish na Kitabur Rimah, gashi cikin juz'i na biyu, shafi na 158, juz'i na biyu, shafi na 158, gashi. Daga nan aka fara, aka ce wa mimma akrama Allahu bihi qutubal aqtabi, wai yana daga abin da Allah ya karrama Shehu Tijjani da shi, qutubun qutubai, an yu'allimahu ilma ma qabla wujudil kauni, shine Allah ya sanar da shi sanin abin da ya faru kakaf kafin samuwar halitta. Duk Shehu Tijjani ya sani. Bayan wannan Allah ya ƙara masa wa ma wara'ahu, bayan Allah ya halicci halittar, duk abin da ya faru Shehu Tijjani ya sani, Allah ya sanar da shi. Kai ba nan ya tsaya ba, wa ma la nihayata lahu, da abun ma da ba shi da iyaka Shehu Tijjani duk ya sani. Dan Allah me marabarsa da Allah? Allah ya san abin da ba shi da iyaka, Shehu Tijjani ma gashi ya sani. Wa ma wara'ahu ɗin nan fa har ranar alkiyama duk ta shiga ciki, saboda nan ilma ma qabala wujudil kauni aka ce. Wannan ma ɗin nan da kake gani ta haɗa komai, Shehu Tijjani ya sani. Ilma ma qabla wujudil kauni, duk abin da ya faru kafin samuwar halitta Shehu Tijjani ya san shi. Wa ma wara'ahu ɗin nan bayan an yi halittar da duk abin da ya biyo baya duk Shehu Tijjani ya sani. Sannan ba nan ba, wa ma la nihayata lahu, duk abin da ba shi da iyaka Shehu Tijjani ya sani. To dan Allah me marabarsa da Allah? Da Allah ku yi mana bayani menene marabarsa da Allah. Shi yasa duk wanda kaji ya zo yana dagewa, Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san gaibu. Ai manzon Allah ya san kaza, ya san kaza. Ƙarya yake, so yake ka yadda cewa manzon Allah ya sani, sai ce to wa mimma akrama Allahu bihi qutubal aqtabi, shi ma an yu'allimahu ilma ma qabla wujudil kauni wa ma wara'ahu wa ma la nihayata lahu. Nan yake so ya kawo ka. Ce to ai gashi shi ma Shehu Tijjani nan yake so ya kawo ka. Ƙarya yake, ba manzon Allah ne a gabansa ba. Saboda ai ma jaza an yakuna mu'jizatan li nabiyyin yajuzu an yakuna karamatan li waliyyin. Da ka manzon Allah ya san gaibu, to shi ma Shehu ya san gaibu. Saboda Shehu Ibrahim a ƙarshe ya ce wala farqa bainahuma illa ta'addi ala sahihil maqbul cikin Kashiful Ilbasi. Zaka in dai Shehu Tijjani, in dai manzon Allah ya sani, to Shehu Tijjani ma ya sani. Nan yanzu da Allah ku zo ku ba mu amsa. Ina Shehu Tijjani ya san abin da ya faru kafin a yi halitta? Ina ya sani? Ina Shehu Tijjani ya san abin da ya faru bayan an yi halitta? Ina ya sani? Ina Shehu Tijjani ya san abin da ba shi da iyaka? Da Allah ku zo ku yi mana bayani. Kai ba nan aka tsaya ba ma, wa an yushida wuzzata, sa'annan Allah ya nuna masa zatinsa. Duk Allah ya yi wa Shehu Tijjani haka bayan sanar da shi gaibu da ya yi fa, illa man irtada min rasulin. To a'a, Shehu Tijjani gashi anan. Wa ma kana Allahu liyutli'akum alal ghaibi walakin yajtabi min rusulihi man yasha'u. Shehu Tijjani yana daga ciki shi ma. Illa man irtada min rasulin, Shehu Tijjani shi ma gashi. Wa mimma akrama Allahu bihi qutb al-aqtab an yu'allimahu ilma ma qabla wujudil kauni wa ma wara'ahu wa ma la nihayata lahu. Ba na aka tsaya ba, wa an yushihida wuzzata, Allah ya nuna masa zatinsa. Kai ba nan aka tsaya ba, wa an yu'allimahu ilma jami'il asma'il qa'imi biha nizamu kulli dharratin min jami'il mawjudat. Sannan Allah ya sanar da Shehu Tijjani ilimin dukkanin sunayen da su ne dukkanin wani zarra cikin halittu kakaf ya tsaya da wannan sunan. Duk sunan da wani zarra cikin halittun Allah ya tsayi da shi, to Allah ya sanar da Shehu Tijjani wannan sunan. Da Allah ina aka samu wannan? Dan Allah. Cikin kuma Jawahirul Ma'ani wanda yake raba da Amish na Kitabur Rima Darul Fikri, juz'i na 2, shafi na 158. Shi yasa ba wanda zai zo ya raina mana hankali, ya zo yana nuna mana kishin manzon Allah kamar yayi kuka da muryar mace, yana zagi, so yake mi yadda cewa manzon Allah ya san gaibu, ya ce to ai wa mimma akrama Allahu bihi qutubal aqtabi, shi ma an yu'allimahu ilma ma qabla wujudil kauni wa ma wara'ahu wa ma la nihayata lahu. Nan yake so ya kawo mu. To wallahi ba wanda zai kawo mu nan. Shehu Tijjani ya san duk abin da ya faru kafin samuwa halitta da bayan an yi halittar da ma abin da ba shi da iyaka. Ƙarya ne, ba mu yadda ba. Ina ne Allah ya faɗi ko manzon Allah? Wannan al'amari ne na gaibu. Duk abin da yake ma qabala wujudil kauni, wallahi gaibu ne, la yudraku bir ra'ayi, la yudraku bil ijtihadi. Nassi ne ake so a samu anan, Allah ko manzansa su faɗi. Ma qabala wujudil kauni ba, waye je ya gani? Ta yaya ne Shehu Tijjani ya sani? Kuma waye ya bada labarin Shehu Tijjani ya sani?
Wa ma wara'ahu, waye ya ba da labarin? Shehu Tijjani ya sani. Wa ma la nihayata lahu, waye ba da labari? Wannan ba a riskarsa wallahi sai ta hanyar wahayi. To ba nan ɓarnar ta tsaya ba, kaga ɓarna ta farko cikin shafin ko? To mu ƙara zuwa kaji wata ɓarnar. Shehu Tijjani yana iya yin yayi tasarrufi saboda ƙutubi ne shi, haka suke. Eh, haka ƙutubai suke. Haka su wa'annan ƙutubai suke. Ga wani magana da suka kawo na cewa halifa yana da tasarrufi cikakke. Thumma qala aidan al-khalifatu, gashi nan, al-khalifatu halifa law tasarrufu al-ammu, yana da tasarrufi gamamme, ba inda baya juya al'amari na Allah, ba al'amarin da baya juyawa in dai khalifa ne. Al-khalifatu law tasarrufu al'am, halifa yana da tasarrufi gamamme, sannan kuma wal hukmu shamilu tamu, nan ba wal hakimu ba ne, an gane kuskure ne, dan a wani bugun shine wal hukmu ne, hakan tuma wal hukmu shamilu tamu, halifa yana da hukunci gamamme cikakke fi jami'il mamlakatil ilahiyyati, cikin dukkanin mulkin Allah, ba inda aka yi masa ƙaidi yayi abin da ya ga dama, ba inda aka yi masa ƙaidi, duk abin da ya ga dama zai yi. Yana da tasarrufi gamamme, yana da hukunci cikakke mai game komai fi jami'il mamlakatil ilahiyyati, cikin dukkanin mulkin Allah. Wa ya bashi? Walahu bi asbi zalika al'amru wan nahyu wat taqrir wat tawbihu wal hamdu waz zammu ala hasbi ma yaqtadihi muradul khalifati. Kaji, sannan gwargwadon haka yana da umarni in ya ga dama ya ce ayi ko ya hana, ko ya tabbatar da abu, ko ya yabi abu, ko ya zargi abu, gwargwadon me? Ala asbi ma yaqtadihi muradul khalifati, gwargwadon yanda shi halifan yake nufi. Shi ma fa'alul lima yuridu ne, yana aikata abin da ya ga dama, shi ma halifan gwargwadon yanda ya ga dama haka abin yake faruwa, saboda yana da tasarrufi cikakke. Dan ka gane waɗannan sun raina annabawa, sai aka ce sawa'an kana nabiyan aw waliyan mustawuna fi hazihi almartabati. Kaji, duk ɗaya ne da annabi da waliyi, duk ɗaya ne, daidai suke cikin wannan matsayin. Kaji, waliyi matsayin su ɗaya da annabi cikin wannan matsayi. Sawa'an duk ɗaya ne, kana nabiyan, shi wannan halifan ya kasance annabi ne, awwaliyan ko waliyi, mustawuna daidai suke fi azihil martabati, cikin wannan matsayi da annabi da waliyi. Dan girman zatin Allah babu raina annabawa a nan. Dan Allah, dan Allah, wannan matsayin a ce duk abin da ka ga dama ka so ka yi haka za ka yi cikin mulkin Allah duk duniya. Dan Allah ba haƙƙin Allah ba ne? Wa ke jujjuya al'amura? Waye ya baka kai a nan? Kaga ɓata na biyu kenan cikin wannan shafin bayan wancan. To mu ƙara yin gaba ka ji wani raini da aka ƙara yi na Allah a gaba. Aka zo cikin wannan ayar aka yi mata wata fassara.
Aka janyo wani baiti shi ma, wa amri bi amrillahi in qultu kun yakun wa kullum bi amrillahi fahkum bi qudrati. Suka ce wa kazalika qawlu shaykhi Zaruq radiyallahu anhu wa ka qawli ghairihi. Kai ba annabawa su Annabi Isa suna cewa da izinin Allah ba, su sun fi ƙarfin su ce da izinin Allah. To hakan nan wani daga cikin waliyan nasu shi ma gashi yana faɗi, yana yari uskuni alaihim bi izini. Kaga ko ba da izinin Allah ba, ga wani yana faɗi, me yake cewa? Gashi yari huskuni alaihim bi izini, ba bi izinin layi ba fa. Ya ke iska ki nutsu gare su da izini na. Ba Annabi Isa yana cewa da izinin Allah ba? Duk abin da yake da izinin Allah, to su ba da izinin Allah suke ba, da izininsa shi yake wani. Yari huskuni alaihim bi izini, ya ke iska ki nutsu gare su da izini na, ba da izinin Allah ba. Me yasa yake yi da izininsa? Tsaya ka ji dalili. Ma'ana zalika, wai ma'anar haka, annahu khalifatun, cewa shi halifa ne, ya zai hau matsayin Allah. Tsaya ku ji. Ma'ana zalika, ma'anar haka, annahu khalifatun, wai shi halifa ne. Ya aka yi zamanto halifa? Istakhlafahu alhaqu, wai Allah ya halifantar da shi ne. Kaji, Allah ya halifantar da shi alami ala mamlakatihi, akan mulkinsa. Allah ya halifantar da shi ne akan abin da Allah ke mulki. Shin akwai ƙaidi? A'a, tafwidan amman, Allah ya sallama masa abubuwan baki ɗaya kakaf, shine tafwidan amman, sallamawa mai gamewa. Allah da ya halifantar da shi sai ya sallama masa komai baki ɗaya. Me zai yi? An ya amala fil mamlakati kullama yuridu, ya aikata cikin mulkin Allah duk abin da ya ga dama. Allah fa'alun lima yuridu ne, shi ma gashi, shi ma fa'alun lima yuridu ne. An ya amala fil mamlakati kullama yuridu, ya aikata duk abin da ya ga dama cikin mulkin Allah. Ba nan ma aka tsaya ba, wayumalliku wallahu ko wayumallika wallahu, sai ya zamanto ma'atufin ala an ya'mala. Wayumallika wallahu, sa'annan kuma Allah ya mallaka masa kalimatat takwini, kalmar kun fayakun, Allah ya mallaka masa ita. Mata qala li shay'in kun, di yayin da yace wa wani abu kun, kasance, kana min hinihi, sai ya kasance take a wannan lokaci, sai abin ya kasance. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ya hau mulkin Allah. Kun ji, ya hau mulkin Allah da izinin sa yake, ba da izinin Allah ba shi. Saboda me? Shi halifa ne da Allah ya mika masa komai, yana aikata duk abin da ya ga dama cikin duniya. In ya ga dama ya kashe ka ko ya rayar da kai ko ya duk abin da ya ga dama ya yi ma zai ma, saboda shi halifa ne. Har Allah ya haɗa masa da inna ma amruna ko inna ma amruhu iza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakunu. Nan ne ta nan Shehu Ibrahim, shi ma gausu ne, halifa ne, qutubi ne, yake cewa qad khassani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi. Haka a can kuma yake cewa saƙaniyar latif nahwa kankan war rabbu a'tani maqama kun kun. To gashi halifa ya hau mulkin Allah, halifa ya hau mulkin Allah.
Cikin Jawahirul Ma'ani. Tsaya in bakku ku bugo ku yi mana bayani. Masu zage-zage, Allah ya shirye ku, Allah ya yafe muku, amma ni dai na karanto. Na dai karanto Shehu ya hau mulkin Allah. Allah ya bashi duk ya aikata abin da ya ga dama. Ko me zai aikata, Allah ya bashi ya aikata. To da Allah, tambayar da nake, Allah sauka ya bashi kenan. Inna ma amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakunu. Allah ya mallaka masa ita. Ya ce ya aikata duk abin da ya ga dama cikin Jawahirul Ma'ani. Can kuma an ce wa mimma akrama Allahu bihi qutubal aqtabi an yu'allimahu ilma ma qabla wujudil kauni wa ma wara'ahu wa ma la nihayata lahu. Ashe in kuka dage manzon Allah ya san gaibi, ƙarya kuke, ba manzon Allah kuke nufi ba, Shehu kuke nufi. Bayan nan kuma kuka ce ai al-khalifatu law tasarruful ammu wal hukmu shamilu tammu. Kuka ce shi halifa yana da tasarrufi cikakke mai gamewa, ba a yi masa ƙaidi. In dai kai halittar Allah ne, zai jujjuya duk abin da ya ga dama game da kai. To ni na rasa yaya aka yi yaki juyawa ya bar 'yan izala suna cikin ƙoshin lafiya. Yaya aka yi ya bar 'yan izala tunda maƙiyansa ne, tunda komai yana hannunsa, tunda Allah ya bashi yayi duka abin da ya ga dama? Kuma kun ce man sabbana wa lam yatub mata kafiran. Ai kamata ya ɗau mataki a kanmu, tunda Allah ya bashi, ya miƙa masa, ya sallama masa sallamawa mai gamewa, an ya amala fil mamlakati kullama yuridu, duk abin da yake so ya aikata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya shirye ku, Allah ya sa ku gane. Ba za mu bari wallahi ku ci gaba da halakan mana da ƴan uwa ba, dole mu gaya musu. Wannan tsantsar kafirci ne a ciki, tsantsar shirka ne a ciki. Allah ya shirye ku, Allah ya sa ku gane. Ba wanda ya ba Shehu wannan matsayin. Ba inda Shehu ya san mala ni hayata lahu, ba inda ya sani, ba inda ya san ilma ma qabala wujudil kauni, babu inda ya san wa ma wara'ahu, babu inda ya sani, babu inda yake da at-tasarrufu tammu, babu wannan wajen. Ba inda yake da al-hukmu shamilu, ba inda yake da wannan. Ba inda kuma Allah ya mallaka masa kun fa yakunu, babu. Babu inda ya isa ya ce abu ya kasance da izininsa. Dan Allah babu raina Allah, dan Allah, dan Allah. Annabi Isa yana bi izinin layi, shi yana bi izini. Dan Allah ba raina Allah a nan. Shi yasa idan ana neman masu zagin Allah cikin waƙen nan ko, wallahi wa'annan ne suka koya musu, saboda sun gama raina Allah kakaf. Duk wani abu na Allah sun ce Shehu yana yi. Ai ko da a ce ma hakan ne, saddan lizari'a, ai kwayi shiru, ballantana ƙarya ne. Dole jahili, ko da ba ku fito ƙarar kun ce Shehu Allah ne, Shehu Allah ba ne, jahili kuna gaya masa wannan, dole kuna bashi saƙon ya ce shehun nan fa Allah ne. To me ya rage wa Allah? An ce ya siffanti da dukkanin siffar Allah. Kaunuhu khalifatan anillahi fi jami'il mamlakatil ilahiyyati wa bila shududhin, aka ce muttasifan bi jami'i sifatillahi wa asma'ihi hatta ka annahu ainuhu, kai ka ce shine Allah, saboda ya kai mutuƙa gurin siffantuwa da dukkanin siffar Allah fa. Muttasifan fa bi jami'i sifatillahi fa, bi jami'i, ba a rage wa Allah komai ba fa.
Shi yasa suka tike suka ce hatta ka annahu ainuhu, kai ka ce ba shine Allah. Allah yana laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah yana hal ta'lamu lahu samiyya. Allah yana wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Amma shi gashi Allah shirye ku, Allah isa ku gane. Amma mu dai za mu ci gaba da bayyana mutane addinin gaskiya. Wallahi wannan bata ne, wallahi bata ne. Zan kuma sa number na ga wanda zai bugo ya kare. Zan sa number na ga wanda zai bugo ya kare. Wala wannan bata ne, wallahi bata ne. Allah shirye ku ya sa ku gane. Masu zage-zage ku ta yi, Allah ya yafe muku. Ni na yafe muku. Allah ya yafe muku, Allah ya sa ku gane. Duk wanda ya zage ni na yafe masa, Allah ya sa ya gane. Allah ya sa ya gane. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana dan uwa? Malam Aminu kowaye, muna jin ka Malam Aminu. Alhamdulillah Malam Aminu.
To gaskiya abin da ake yi muna jin daɗi wannan. Allah ya ƙara taimaka, Allah ya ƙara dafa. Mun kasa kunnuwa muna jira mu ji waye a cikin su zai fito ya kare.
Malam Aminu gaskiya ne, su zo su yi mana bayani. Mu wannan baya cikin addinin mu. Ha, baya cikin addinin mu. Eh, su zo su yi mana bayani, gaskiya ne.
Gaskiya ya kamata muna nan mun kasa kunnuwa muna jira su, mun tabbatar da ba ma za su iya kare ba, to amma dai gwada mu gani. Inda duk abin da za a faɗa su sai an ɗauko a littafin sa an nuna musu gashi an dangwala musu, amma ko ba za su iya kare ba, sai su koma gefe su tsaya.
Allah ya sa mu dace Malam Aminu, Allah ya saka da alkhairi. Akwai wani wannan a gefenka. Gashi nan na sa number fa. Na sa number kira. Wannan dai baya cikin addinin mu. Wallahi baya cikin addinin mu wannan. Wallahi wannan baya cikin musuluncin mu. Wallahi baya ciki. Mu Allah bai ba mu labarin ya bawa wani ya aikata duk abin da ya ga dama ba. Allah mu bai ba mu labari ba. Eh. Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani yana ce masa sha Allahu wa shi'ita, yana gaya wa mai shi aj'altani lillahi niddan. Allah ya so, ka so, kun so a tare. Manzon Allah yana cewa ka sanya ni kishiya wa Allah. Nan kuma a ce ai Allah ya bawa mutum ya miƙa masa abin, duk abin da ya ga dama ya aikata. Haba da Allah. A ce ya san duk abin da ya faru kafin halitta da bayan halitta a wani waje. A ce ya san ma la nihayata lahu. Haba da Allah. A wannan baya cikin addinin mu gaskiya. A wallahi dole mu ga jama'a saboda su faɗaka kada a halakar da su. Kada a halakar da su, dole mu gaya wa al'umma wallahi. Dole mu gaya wa al'umma kada a halakar da su, a yaudare su da wani abu. Ga inda suke so su kai ku kenan. Nan suke so su kai ku. Dole mu gaya wa al'umma nan ake so a kai su. Har yanzu fa ban ga wanda fa ya kira ba, guda ɗaya ne fa ya kira. Guda ɗaya ne, mutum ɗaya ne ya kira fa.
Kuma ga ta nan a buɗe, mutum ɗaya ne ya kira. Mutum ɗaya ne ya kira. Gashi cikin littafi na karanta kuma. Gashi. Jiya me muka yi jiya? Jahili muka biya wa karatu. Jahilin prof da ya shiga cikin littafin Minhajus Sunna na Ibn Taymiyyah, ya je ya jahilci, muka ɗauko muka sa a kan screen muka ringa karanta masa. Muka ja baƙin yanda ya ja baƙin, muka biya masa karatu. To yau ga mu mun zo da Jawahirul Ma'ani kuma gashi a nan, kuma mun buɗe mun karanta, ma ga mu ma ɗan da zai zo ya biya mana karatun. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya gafarta malam.
Akramakallahu. Barka da zuwa, da wa muke magana?
Barka da zuwa. Kana magana da Abdullahi, birnin Kamaru.
Malam Abdullahi Kamaru, sannu da zuwa.
Kana ba su magani suna ki.
Suna zagi na, Allah ya yafe musu.
Masha Allah, ba damuwa, da damuwa za ka samu ladan su kuma Allah da za su ɗauki maganin da a hankali.
Insha Allah za su shirya in Allah ya yarda.
Insha Allah, Ubangiji ya ƙara fahimta, Allah ya ƙara haske.
Amin. Amin, amin.
Gaisuwa ne da fatan alkhairi.
Jazakumullahu khairan, Malam Abdullahi Kamaru. Kai mai zagi na, Allah ya yafe ma. Mai zagi na, Allah ya yafe ma. Allah ya sa ka gane, ni buri na ka gane. Wala da za a bani zaɓi da ka gane amma kai ta zagi na, da kuma kakka zage ni amma kakka gane, wallahi zan zaɓi ka zo nan kai ta zagi na amma dai ka gane. Wallahi, wallahi zan zaɓa ka zo nan kai ta zagi na amma dai ka gane, zan zaɓi wannan. Amma a ce da kakka zage ni amma baka gane ba, wannan ni ma na cutu. Ko lada na shiryarka ban samu ba. La an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin na'am, ban samu ba. Ce sa gwara ka zo kai ta zagi na amma dai ka gane, zan so haka. Kuma da za a ban zaɓi, wallahi ka zo kana ta zagi na, ka zagi uwata, ka zagi ubana, in dai za ka gane, na zaɓi wannan wallahi. Allah ya ganar da ke, Allah ya shirye ka, na yafe ma. Amma dai sai na karanta, wallahi. Bu zan bari a halakar da al'umman manzan Allah ba, wallahi sai na karanta. Kuma daman ni ba wai irin marasa tarbiyyar nan ba ne, kun san ni sarai. Babu ruwana da wanda ya faɗi magana, amma dai maganar a sai ta sha lugude magana ba. Allah ya shirye ku, wannan kuke ɓoyewa. Ba yanda za a yi mu bakku wallahi ku halakar da al'umma. Gani nan. To ga wannan yayi kira. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Rawakallahu.
Akramkallahu, barka da zuwa.
Eh, zai sallu ya ƙoƙari kuwa.
Alhamdulillah, ya gida, ya ibada?
Wallahi mun gode Allah ba. Allah ya saka muku da alkhairi ma.
Amin, Allah ya jagora, jazakumullahu khairan.
Ba mu da abin da za mu saka muku da shi sai addu'a.
To Allah ya karɓa mana, ya azurta mu da ikhlasi, Allah ya sa mu yi dan shi.
Wallahi shine kawai za mu Allah ya dada hasaka tafiyar nan, Allah ya gyara mana dukan.
Allah ka amfanar da al'umma. Amin, Allah ya mana haka, Allah ya mana haka.
Allah ya daɗa tabbatar da mu akan daidai.
Allah ya mana haka, Allah ya mana haka.
Malam, wannan saƙon jiya na ga abin da wani, sorry to say, program ka na jiya na kwanta na yi bacci gaskiya kafin na yi.
Na'am.
Kuma na ji daɗi yanda wato wannan tijjaniyan ma ya fito ya nuna cewa malamin su ma ya ba su kunya. Yanzu malam, wayannan kafircin, wayannan tsananin arnancin, ta yaya za ya kare su? Wa zai isa ya kare su?
Wallahi tallahi ba wanda ya isa.
A ƙila za su jarraba.
Babu shi wallahi.
A ƙila za su ɗan jarraba. Allah dai sa dai su shigo. Ga dai nan ba dai mun sa musu.
Yawwa, su kira an dai za su iya. Muna jiran su.
Ka ji dai, eh, ni ban san yadda ai aka yi ba. To wai Allah ya miƙa masa komai.
wallahi
A inna lillahi.
Kuma kana ji malam?
Eh.
Wato shi ya sa shure-shuren da suke ta yin nan. Wani abu dai wato gaba kura baya siyaki su yi shuru a ce tabbas abin da ake faɗa ka ne, kuma suna buɗe baki su yi magana sai ga jama'a sun ce la an gane sharrin su. Sai a ga wato gaba duk inda suka motsa su tuba kawai su bi Allah shine Su Su tuba.
Wannan shi ne. Eh, wallahi. Wannan shi ne.
Su bar wannan fitinan, su bi tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa su huta, shikenan kawai magana da kira akwai. Amma wannan falsafa na maguzawa da aka rebo aka sa musu wanda sunan soyayya wa yake sallallahu alaihi wasallam bayi da wani abu mai kama da daidai a cikin sa wallahi.
A gaskiya.
Wannan shirka ne wanda ko kiristoci ba su yarda da irin wannan kafircin ba wallahi. Babu irin imala a cikin kiristanci, saboda ɗaya bincike a cikin addinin kiristanci, wallahi babu makamancin wannan maguzanci a cikin addinin kiristanci. Na sha gaya mutane kiristanci ya bi wannan addinin tsafta, ya bi wannan addinin maguzancin tsafta wallahi malam.
Tunda a kowa Allah, su kuma wannan sai da suka zaɓa. Ko Allah ya samu dace. Nan ga wata baiwar Allah nan ko kuma wani namiji ne dai haka yana kira, tsaya mu ɗauke shi. Eh, ta yi ɗan ɗariƙa ne. Eh, jazakumullahu khairan, tunda muna so ne su zo su yi wa al'umma bayani. Eh. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, akaram kallah, ina yi an wani lafiya?
Lafiya ƙalau, ya gida, ya ibada?
Wallahi alhamdulillah, ya ijtihad?
Wallahi alhamdulillah.
Allah ya taimaka, Allah ba da sa'a.
Amin amin. Jazakumullahu khairan.
Wayya. Dama akaram kallah, wanda ce ni abin da ke ban mamaki da yan ɗariƙu shine malam, zaka ga idan ana irin program haka kuma sun shigo kenan, akwai wanda na ga sun shigo a cikin feji na Al'ilmu Zinatul Fata. Sai suna cewa wai a me yasa wai shi an yi karanta Jawahirul Ma'ani har kamar ma suna ambace sunayen ku haka, wai ba ku da malaman da suka karantar da ku Jawahirul Ma'ani, ai ana mata fasaran kalma kalma. To an ba shi kuma an ce kai fasara, sai ki fasarawa mana. To ni abin da ke daure mun kai kenan. To wannan ma kadai sai ga yana nuna gaskiya ne. Ka karanta ka ce ba daidai ake fasarawa ba, an ce kai kuma fasarawa mutane su ji, gashi an janyo.
Wallahi akaram kallahu, kana ji irin wa'anda ban wai katse ka ba, irin wannan wa'anda suke hawowa, wani ma sunan littafi ma bai sani ba. Ɗazu ɗazu fa wani ya zo ya ce wai Shehu Tijjani ya ce idza sami'tum anni shay'an, sai ya ce anni qawlan. Nace a'a, ba haka ba. Fazinuhu bi mizani shar'i, ya ce fa khuduhu bi mizani shar'i. Nace ba haka ba. Sannan sai nace wannan magana tana ina? Ba ya ce tana cikin Jawahirul Ma'ani. Sai na zo nan na buɗe Jawahirul Ma'ani, na ce to ya faɗi shafin ma, ba sai ya ɗauko Jawahirul Ma'ani ba. Kawai ƙarshe ya gudu. Sai wani ya hawo, da wani ya hawo sai ya zo wai zai kare wai wannan maganar nan, sai ya ce fa kaji fa sunan littafin ma bai iya ba, wai tana cikin littafin Al-Isabatul Ahmadiyya. Na ce wani littafi ne Al-Isabatul Ahmadiyya? Muka yi muka ce dan maimaita me kace, wallahi ya kasa maimaita. Kaga sunan littafin ma ba su sani ba.
Wallahi kai ne malam. Allah ne yake yi malam.
Shi yasa saboda mu waɗanda ba su
Wallahi sunan littafin ma bai iya faɗa ba.
To kaga.
Allah ya kiyaye malam. Allah ya saka muku da alkhairi.
Allah ya shirye su su kuma. Haka kawai wallahi ba za mu bari ku cutar da addinin manzon Allah ba, wallahi ba za mu bari ba. Ba yanda za a yi wallahi mu bari. Wallahi ba za mu bari ku cutar wa da manzon Allah addini ba. Ga ma'anan ba cin mutuncin kowa, ba zagi.
Irin kuma wannan karatun ko masu hankalin cikin ku shehunanku ya fi shiga su. Kawai so muke su tuba, ba wai su ji haushi ba, su tuba su daina, kuma su gaya muku gaskiya ku na ƙasa. Tafiyan nan akwai matsala. Amma yanda ba zagi irin wannan karatun, masu hankali shehunanku ya fi shiga su. Wa'annan wa'anda ba su da niyyar daina ɓatan, ba su da niyyar daina aƙidar kafircin. Inda ba a zage-zage ya fi shiga su, saboda duk mai hankali ya san inda gaskiya take. Hujja kawai. A to ni ina da hujja sai na tsaya zagi? Ni in na tsaya ma zagin ka ana taimake ka ma. Wallahi na taimake ka. Saboda alal aqal ranar alkiyama zan rage wa kaina wa'insu ayyuka na lada, zan ƙara wa kaina wannan zunubi. Saboda sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Zan zamanto muflis ranar alkiyama in na tsaya zagi. Ina da ayyuka na saɓo sun ma yi min yawa. To dan me sai na nemi na ƙara wa kaina wani, na zo ina zagin ka? Ina zagin wani waliyi, ƙila shi in ma waliyin ne ma, ƙila shi ba shi da wani aiki ma da Allah zai kalla, ƙila shirka ya koyar da kafirci da ɓatar da al'umma, sai in zage shi a zo a ɗau ladana a bashi ranar alkiyama. A ina, ni bana wannan. Shi yasa ni ma laifin nawa yayi min yawa. Amma dole in ya ɗora mutane akan ɓata, wallahi sai na yi bayani, wallahi. Kuma ba shi nake hange ba, addinin Allah nake dubawa. Shi yasa masu hankalin ciki, da a ce zage-zage nake yi, Allah ya sa mu dace. Da yanzu sai labari. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Akramakallahu.
Ina gajiya?
Ya gida, ya ibada?
Alhamdulillah ya shehina. Sunana Tahir Sani daga Lagos.
Na'am. Assalamu alaikum. To kana da matsalar network, Allah sarki. Kana da matsalar network. An ƙara kiranka. Akwai wani wanda ya kira faɗa su. In na gaji zan tashi. Masu zage-zage din na yafe muku. Amma dai abin da nake so da Allah ku karɓi gaskiyar. Gaskiyar nake so ku karɓa. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da warhaka, malam.
Barka, an wuni lafiya, ya ibada, ya wajen, ya gida?
Lafiya kalau, da fatan duk kuna lafiya.
To lafiya kalau gaskiya.
Ubangiji Allah ya kara wa malam lafiya.
Kai ma Allah ya ƙara ma fiye da tawa.
Amin amin malam, muna jin daɗin karatun ku wallahi, muna ƙasar waje ne ma mu muke kallon duk wannan abin da ake yi.
Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya muku jagora, Allah ya baku abin da kuka je nema.
Amin amin amin.
Allah ya baku abin da kuka je nema.
Amin amin malam. Yanzu ma kallo nake yin abin da kake yi.
Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya sa mu dace.
Wallahi.
Allah ya haɗa mu cikin ladan.
Amin amin. Allah ya ƙara ɗaga ku malam.
Amin amin.
Muna jin daɗin karatun ku wallahi.
Kuma Allah yi muku fiye da namu ma. Jazakumullahu khairan.
Amin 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 malam. Amin amin malam.
Amin, jazakumullahu khairan. Ga wani yana kira. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akaramakallahu.
Anakallahu.
Bashir Ahmad ne daga Sokoto.
Malam Bashir Ahmad daga Sokoto, sanar da zuwa Malam Bashir.
Malam, Allah ya saka muku da alkhairi.
Kuma Allah ya saka muku, Malam Bashir.
Kuma Allah ya sanya muku ayyukan gana ku a cikin mizan na hasanatu
Allah ya mana haka, Allah ya mana haka, Allah ya mana haka dan uwa.
Wallahi malam, duk wanda ya bibiyi karantarwar Malam Abubakar Mahmud Gumi, ya bibiyi karantarwar Malam Ismaila Idris, irin wannan da'awar ce suke akan ta har Allah ya karɓi ransu, ko kuma ga ku kun dora.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Wannan haka yake.
Wallahi malam, dan kana jin malam yana cewa Da aka tambaye shi akan ɗariƙoƙin ga, ya ce wallahi babu wata ɗariƙa mai ga wace, duk ɗariƙoƙin shaiɗan ne. Ya ce ba wata ɗariƙa sai abin da Allah ya ce ko manzon Allah ya ce.
Wannan haka yake. Wannan haka yake.
Haka Malam Abubakar Mahmud Gumi ya ce.
Allahu akbar.
Allah ya saka da alheri, malam. Muna tare da ku, muna biye da ku.
Jazakumullahu
Allah ya saka da alheri. Ni ɗalibin Mansur Ibrahim Sokoto ne, ɗaya daga cikin ɗalibansa.
Allahu akbar. A gaida dakta. Allah ƙara masa lafiya da imani da nisan kwana.
Amin, malam. Allah ya biya.
Amin, amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Alkano, barka da wuni.
Akramaka Allah, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Na'am, da wa muke magana?
Eh, kuna magana da Muhammadu Nur.
Muhammad Nur, da Allah a sa mu cikin addu'a. Allah ya yarda da mu da ayyukanmu.
Insha Allah, insha Allah. Mu ma a sa mu cikin, muna bar addu'a gare ku. Allah shi muna magana abin da fi ƙarfin mu.
Amin, Allah ya mana haka, Allah ya mana haka.
Muna jin daɗin wannan shirye-shirye da kuka yi, insha Allah.
Eh, Allah ya karɓa mana.
Muna bibiyar Muna bibiyar ku, Allah Ubangiji ya sa mu gane mu duka gaba ɗaya.
Allah ya karɓa mana. Amin, Allah ya mana haka, Allah ya mana haka, Allah ya mana haka.
Insha Allah. Allah Ubangiji ya sa wayanda ake yi don su nan su gano abin da ake nufi, ba wai ana abin ga cin zarafin su ne ba, insha Allah.
Amin, amin. Jazakumullahu khairan. Jazakumullahu khairan.
Ma'adalla, insha Allah.
Amin, mun gode. Allah ya sa su gane. Allah ya sa su gane. Allah ya sa su gane. To akwai ɗan uwa yayi kira daga Lagos. To ƴan uwa, yanzu zan tashi, da Allah ƴan ɗariƙa ku kira ko in tashi. Ni dai na sauke abin da ke kaina. In alayka illa al-balagh, laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Lasta alaihim bimusaitir illa man tawalla wa kafar. Fayu'adhibuhu Allahu al'adhab al-akbar. Ni dai na isar. Na isar. Na isar. Na isar. Ban ɓoye ba wallahi, abin da na gani na karkatar da al'umma cikin addinin Allah na yi bayani. Allah ka gani ka shaida. Ɗauka kuma a yi aiki da abin da na faɗi ba a hannuna yake ba, a hannun Allah yake. Amma ni dai ban yi rowa ba. To ƴan uwa, kamar yadda ne muku bayani, ya kamata in ɗan ƙara maimaita muku wajen. In na maimaita kuma sai in tashi. Tsaya in maimaita muku wajen sai in tashi. Ba kwanaki Sheikh Nazifi Alkarmawi ya ringa zagi ba, cewa ai idan manzo Allah sallama bai san gaibu ba kaza kaza kaza, yayi zagi, yayi zagi. To abin da yasa kaji yana zagi shine ya san in ba su tabbatar da na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, to wannan ma da zan nuna ba zai samu gurin zama ba. Shi yasa ga mai hankali kada ka zaci cewa yana yin zagi ne fa wai saboda wai ya kare manzon Allah fa. Ka zama mai hankali. Ga abin da yake so ya kare. Shi yasa wannan matattakala ne, ya fake ne da manzon Allah, amma ga abin da yake so ya kare zan nuna. Shi yasa yake cewa in manzon Allah bai san gaibu ba kaza kaza kaza. To yanzu idan aka tsaya a manzon Allah sallama, to nan kuma da yake cikin Jawahirul Ma'ani fa gashi. Nan da yake cikin Jawahirul Ma'ani fa gashi, Jawahirul Ma'ani mai hamish na Kitabur Rima, wanda ka yake rabe da hamish na Kitabur Rima a rabe yake. Gashi in ka duba cikin juz'i na 2 shafi na 158, ya ce wa mimma akrama Allahu bihi qutubal aqtabi, wai yana daga abin da Allah ya karrama Shehu Tijjani da shi shine qutubul aqtabi, shine an yu'allimahu ilma ma qabla wujudil kauni.
Shine Allah ya sanar da shi sanin duk abin da ya faru kafin samuwar halitta. Kaga ko gaibin ta fito ko? Ba a gabansa aka yi ba, amma Allah ya sanar da shi, Shehu Tijjani. Wa ma wara'ahu, abin da yake bayan haka ma, bayan an yi halittar, bayan an samar da halittar, abin da duk ya faru Shehu Tijjani ya sani. Kai ba na aka tsaya ba, wa ma la nihayata lahu, da kuma abin da ba shi da iyaka, duk Shehu Tijjani ya sani. To in ka tsaya a manzon Allah bai sani ba, da Allah yaya Shehu Tijjani zai samu wannan? Wannan kuma shine target ɗin nasu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi, mala'ika Jibrilu, fa akhbirni anis sa'ati, ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili. Amma a cikin wannan gabar hatta ranar alkiyama ta fito, Shehu Tijjani ya santa. Dan aka ce an yu'allimahu ilma ma qabala wujudil kauni, duk abin da ya faru kafin samuwa halitta ya sani. Wa ma wara'ahu, har zuwa ranar alkiyama, wa ma wara'ahu ɗin nan duk ya shiga ciki, da kuma bayan samuwar halitta duk ya sani. Kai wa ma la nihayata lahu, da abin da ba shi da iyaka duk Shehu Tijjani ya sani. To wannan gabar suke so su kai, sai su laɓe su ce ai manzon Allah. Daga ka yadda nan na manzan Allah sai su ce ai ma jaza an yakuna mu'jizatan li nabiyyin, ai yajuzu an yakuna karamatan li waliyin. Shehu Tijjani shi ma ya sani, shi karama ne, manzan Allah kuma mu'jiza ne. Dan ka gane har wajen gaibu ya shiga ciki, in dai annabi ya sani waliyi zai sani. Shehu Ibrahim a cikin Kashiful Ilbasi ya ce wala farqa bainahuma illa tahaddi ala sahih al-maqbuli. Yace babu bambanci tsakanin mu'jiza da karama, sai dai tahaddi kawai. Da haka duk abin da annabi yayi ko ya sani mu'jiza, to shi kuma shehu shi ma tunda walihi ne zai sani ko zai yi a matsayin karama. To nan wajen suke so su kawo, shi yasa sai suka fake har suna zagin mutane cewa in manzon Allah bai sani ba kaza. Ai ya kamata inda a ce kishin manzon Allah kuke da gaske, sai ku ce wahdahu la sharika lahu ne fi martabati, shi ma ba shi da abokin tarayya, shi kaɗai ne a matsayinsa. Yaya za a ringa ƙaƙaba shehune gashi su ma, sannan kuma ka wai ka ce wai mu yadda cewa ai manzo Allah kake karewa? Ƙarya ne. Ai da sai ka ban masa, in ma ka ma ƙirƙiro ka ban masa, waye ya gaya ma? Shi ya ce ma Allah ya kai shi wannan matsayin? Kuna ɗaukan matsayin Allah kuna bashi, kuna sa shi yana kafaɗa da kafaɗa ga Allah, saboda shewunanku su ma gashi su samu kafaɗa da kafaɗa da Allah. To Shehu Tijjani an ce wa ma la nihayata lahu ya sani, to me bambancin sa da Allah? Ya san ilma ma qabala wujudil kauni, me bambancin sa da Allah? Ya san ma wara'ahu, me bambancin sa da Allah? Komai ya sani kenan. Yanzu da Allah har sai an ce ma shi Allah ne? Har sai an ce ma shi Allah ne? Gashi cikin Jawahirul Ma'ani. Allah ya shirye ku, Allah ya sa ku gane. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.